Wuta, ka sa wuta a kanka tana ci. Yau za mu ba da sirrin. Eh, ga sirrin dama na ce zan bayar da shi, masoya ai haƙuri. An ɗau lokaci ban bayar da shi ba. Duk da ba ne mutane wasu suna cewa filta ce, wasu suna cewa menene cholis ko mai ko waye, wasu wai ba su yarda akan cewa abin nan ba ne ba. To ba matsala, da masoya da makiya duk gashi nan kowa zai sha albarkacin manzon Allah in dai wuta ce. Ai wasa ne ai, kuma asiri gaskiya ne. Wanda bai sani ba ne bai sani ba. Yasa ma na rufe comment section ɗin saboda yan tselan kwashe duk abin da kai. To Allah ma albarkacin manzon Allah muke ci, amma wallahi dama an ce wasu su suke ja wasu. Dalilin wasu mutanen har na ji ba zan ba da shi ba. Yana ce ko dan wani ba za a biye masa ba, tunda Allah ma albarkacin manzon Allah muke ci. Ba dan haka ba abin da mutanen zamanin nan suke yi da an halakar da duniyar gaba ɗayanta. To yasa nace kawai zan ba da shi. Shi kansa ma wanda bai daɗin ba sai je ya gwada ya gani dan tselan uwarsa kuma. Yawa ana samun kwaɗo. Kwaɗo ba wai kwaɗo katon kwaɗo haka ba, a'a akwai wani kwaɗo ɗan ƙarami mai santsi, za ka ga iya da tsalle, iya da tsalle, in yi tsalle za ka ga ya tashi sama sosai, ba irin wannan katon kwaɗo haka na ko da yaushe ba, a'a iya nan wani mai jikin shi za ka gan shi luwai luwai mai santsi kuma ɗan ƙarami ne, ba ƙato baya girma sosai. To shi za ka samu ka buge shi, in ka kashe shi sai ka tsaga cikinsa akwai kitse, wannan kitsen shi za ka ɗiba, ka samu kaman kwaɗo guda uku ko huɗu, ka ɗebi kitsen su ka shafe duk jikinka da shi ma, ka sa fetur. Na rantse da Allah in ka sa wutar ba ta kama ba. Idan a hannunka ka shafa za ka samu mai, zan yi bidiyon ma, zan samu mai in sa hannuna a ciki kuma in ɗauko abu don uwar mutum sai ya ce filta ce wannan ma. Yawwa mutum ya samu wannan kitsen kwaɗon ake samu sai ka shafa a jikinka, to insha Allah ko da ka sa fetur ko kalanzir in ka sa wuta a jikinka, to dalilin manzon Allah zaka wutar ba ta kama ba, ba ta tasiri ba. In kana so ka gwada, ka samu hularka ka shafe ta da wannan kitsen kwaɗon gaba ɗaya, sai ka sa mata fetur, sai ka sa wuta ka gani. Daga zarar fetur ɗin ya gama cinyewa, wallahi kenan wutar ta gama ci, hular ba ta gone ba. Kuma duk abin da ka sa ba haka zai yi. Albarkacin wannan mun ba da shi saboda manzon Allah. Kwaɗo na rana ɗaya ne amma kitsen ake shafawa, a sa kalanzir ka sa wuta, babu abin da wutar za ta yi maka dalilin manzon Allah. Wannan mun ba da shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan.